A wannan lokacin sai malamin, abin da ya tafi da kaina, ya tafi da tunanina, da ya buga ƙasa ya buga ƙasa, sai ya ce mana, sai ya gaya mana duk abin da muka tattauna a hanya. Sai kawai hankalina na ji kawai na aminta da duk abin da ya gaya a wannan lokaci. Sai ya ce wai idan ba sana'a guda biyu ne ba, ba zan taɓa samun abin da zan kai bakin salati ba.
To, da farko za mu so ka fara da bamu takaitaccen tarihin rayuwarka.
Kamar yadda aka sani, sunana Usman Ma'azu. An haife ni a Gombe, na yi primary school ina a Gombe, na yi secondary school ina a Gombe, na yi high institution ina a nan Kano a wato Northwest, wadda aka fi sani da Maitama Sule University. Sannan kuma na tafi ƙasar India, na je na karanta film and television production and documentary writing.
To, ta yaya kuma ta wane tudu, ta wane gangare ka tsinci kanka a masana'antar Kano, kuma ta dalilin waye ka shigo?
To, kamar yadda wato wasu daga cikin waɗanda suka sani sun san cewa na shigo wannan masana'anta ne sanadiyar Aisha Ɗan Kano, wato marigayiya kenan, ɗaya daga cikin jaruman wannan masana'anta na shirya fina-finai. Sannan ta hannun tani a wurin Adamu Sani Nusa da Imrana S.I. Ashir da kuma wato Jamilu Dakan Ɗaka, wanda su ne mawallaka kamfanin Home Alone, da wato Adamu Sani Nusa da kuma Jamilu Dakan Ɗaka, shi kuma yana da Almubarak International. Na zauna tsawon lokaci a wannan lokacin, sannan kuma a nan muka haɗu da AS Mai Kwai, na fara yi masa aiki, ya haɗa ni da Ashiru na Goma, sannan kuma muka ci gaba da aiki. AS Mai Kwai ɗin dai shi ya haɗa ni da Malam Aminu Saira, sannan kuma ya zo ya haɗa ni da ainihin wato Nazifi Asnanic, muka ci gaba da ayyukanmu har zuwa wannan lokaci.
To, Kannywood tana da fannoni daban-daban a cikinta. Kai kamar wani fanni ne ya ja ra'ayinka har ka ji kana ra'ayin shigowa harkar tun da farko?
A lokacin da na shigo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, na zo ne don na yi acting. Sai na ga cewa a matsayin child actor, saboda na shigo a shekara ta 2003 ne, wato 2003. Da na zo sai na ga cewa wato akwai waɗanda suka daɗe a masana'antar kuma suna su ake sawa irin wannan, ni kuma lokacin ba a san ni ba. Kawai daga nan na fara aikace-aikace, ake aike na nan, aike ni can, aike ni can. To, daga wannan aike-aiken ne wanda sai na zo na fara yin sa a lokacin da ake gudanar da shirya fim ma a matsayin production assistant. Wato a wancan lokacin babban buri na jarumi ko jaruma na ga sun aike ni, har da crew da suke bayan kyamara na wancan lokacin ɗaya ne waɗanda ba su aike ni ba a lokacin da na zo wannan masana'antar. Sannan kuma a wani abu da yake burge ni daga cikin tarihi na, na zauna a lokacin da bana iya, na baro gidanmu ina da gata, sannan na zo wata duniyar kuma na zo masana'antar, sai na zama cewa kamar na fara daga ajin farko ne, wanda abincin da zan ci ma yana min wahala a wannan lokacin, sai an aike ni, wannan ya aike ni, waccan ta aike ni, waccan jarumin ta aike ni, sannan na ɗan samu abin da zan harhaɗa na je na sayi wani wake da shinkafa da ake sayarwa a tsallaken Dangi kusa da Dangi Pharmacy, wanda ake cewa Starcom. A wannan lokacin babban buri na kawai na ga jarumi ko jaruma ta aike ni, saboda idan an aike ni nan ne ta wannan hanyar ne nake iya samun abin da zan ci, saboda yana ɗauka na lokaci a ce na koma gida na ci abinci kuma na dawo inda masana'antar take. Akwai wani wuri da bana mantawa a nan wajen gidan Mai Tangaran, wanda a nan ofis ɗinmu yake. Gaban wurin nan kullum ni nake share shi, na share ofis ɗinmu, na yi share-share sosai sosai. To, waɗannan matakin farko da na fara taka a masana'antar, duk lokacin da na tuna, wallahi sai na ji daɗi a raina da nake ganin kuma yadda nake ciki a yanzu.
Na to, ka shigo masana'antar da zummar ka zama jarumi, sai kuma duniya ta san ka a matsayin mai shiryawa. Ya aka yi ka fara shirya fina-finai?
Eh, kamar yadda ka sani, wato ita masana'antar ita take baka sana'a, ba kai kake zaɓar sana'ar da zaka yi ba. Zaka ga sau tari mutum zai zo ga abin da yake so ya, amma ita kuma masana'antar ga abin da za ta bashi. To, wannan dalilin ne yasa har na zo na fara shirya fina-finai. To, ba shiryawan ma na fara ba, kamar yadda na faɗa, production assistant na fara, aikace-aikace. Daga nan kuma sai aka fara sa sunana a matsayin wato ainihin production manager, wato manajan shiri. Daga manajan shiri kuma na koma matakin da nake iya shiryawa ni kaɗai ma, wanda ɗaya daga cikin fim ɗin da na fara yin producing shine wani fim Gimbiya, wanda da Ahmad S. Nuhu a ciki da Safiya Musa a ciki, na kamfanin SI Movies ne, wato Imrana SI Ashir. Sannan kuma Abubakar AS Mai Kwai ya zo ya bani producing fina-finai da dama.
Na'am, to waɗanne fina-finai ne za a iya cewa waɗanda ka shirya da suka ɗaga sunanka duniya ta san ka a matsayin mai shirya fim?
Gaskiya fina-finan da duniya ta sanni da su suna da yawa, kama daga kamfanin shi kansa Abubakar AS Mai Kwai ɗin, wato TMA Production, wanda kamar irin su Sarauta, Wanda aka yi da Ali Nuhu da kuma su Rahama Hassan, wanda da su Babakar Buzu. To wannan fim ɗin yana ɗaya daga cikin fina-finan. Sannan kuma akwai fim ɗin da na yi na abokina, wato Muktar Young Boy, wato Daɗin Baki, wanda shi ma ya taimaka aka sani a wannan lokacin. Sannan akwai fim ɗin da na yi producing wanda nawa ne shi ma, wato Laifin Daɗi. Wannan ma ya bada gudunmawa an sani. Sannan kuma akwai irin su Ashabul Kahfi, irin su Karangiya, wanda na yi da su Ake Amfoko da Rabilu Musa Ibro na kamfanin Al'umma Motion Pictures Gusau Limited, wanda Ahmad Hashim shine executive producer na a wannan lokacin. Sannan kuma na zo na yi fina-finai irin su Jakadiya, irin su Headmaster, irin su Ɗakin Amarya na kamfanin Asnanic Movie Tune. To waɗannan su ne na san duk masu bibiyan shirye-shirye na idan suka, irin su Gado ga Haske, irin su Jamila da Jamilu. To duk masu bibiya na san insha Allah in aka tuna musu waɗannan fina-finan za su tuna da shirye-shiryen da Usman Ma'azu ya a wancan lokaci.
Mu ɗan koma baya kaɗan. Imrana S.I. Ashir da ya fara baka aikin shirya fim ɗinsa, me ya yi la'akari da shi game da kai a matsayin ka na wanda baka taɓa yi ba har ya baka wannan gagarumin aiki?
Wato ka san shi ita wannan masana'anta, ita wannan sana'a ɗin, ba kowace sana'a ma kusan sadaukarwa da jajircewa shi yake sa a ga irin ƙwazon da mutum yake da shi, a iya bashi wani abin da ake gani cewa zai iya. To wannan dalili ne ya sa shi Imran S.I. Ashir a wancan lokacin ya ga irin ni ban damu da irin kamar bana son jikina, bani da ƙiuya a wannan lokacin. Ina iya ba da ƙarfina da lokacina da tunanina akan production, kuma ko nawa ne ko ba nawa bane. Sannan musamman su iyayen gidan nawan sun san haka. To wannan ya bada dama aka fara gwada ni har na kawo matakin da nake a yanzu.
Daga lokacin da ka zama producer na fim a Kannywood, akalla zuwa yanzu ka shirya fina-finai kamar guda nawa?
Gaskiya ba zan iya tantance adadin fina-finan da na shirya ba, saboda akalla ba a ƙasar ba akwai shekarun baya. Kamar yadda na faɗa, na fara wannan sana'a ne a shekara ta 2003, kusan shekara 20 da wani abu. To a wannan akwai wani lokaci, ina jin kamar shekara ta 2016 ne na ɗan fara rubuta fina-finai na, nake ajiye su a rubuce. Na lissafa wajen fina-finai 80 da wani abu wanda na yi producing. Ciki akwai kamfanin da na yi wa producing wanda a wannan lokacin ba kowanne mutum ba ne wanda ba ɗan kamfanin ba zai zo wannan kamfanin ya yi producing, kamfanin wato FKD kenan, kamfanin Ali Nuhu, wanda su ma sun bani gudunmawa sosai. Ina ɗaya daga cikin producers na farko waɗanda ba 'yan FKD ba ne suka zo FKD kuma suka yi producing, kamar irin su Carbin Kwai, irin su wato Madubin Dubawa, irin su Ni da Ke Mun Dace, irin su Farraku, irin su Bisalam, Sallamar Su da sauransu. Duk fina-finai ne wanda ni ne producing ɗinsu, kuma fina-finan FKD ne.
Wani fim ne a cikin duka fina-finan da ka shirya ya fi tsaya maka a rai ta fuskar saƙon da ke cikinsa?
Gaskiya daga cikin fina-finan da na shirya, ina son duk wani fim ɗin da na shirya, amma dai fim ɗin da wato a duk lokacin da nake tuna shi nake jin daɗi, a tunda an ce wato a cikin waɗanda kai da yawa ɗin ma akwai wanda zaka fitar a matsayin wanda shine kake ganin cewa saƙonsa baka da haushi a kansa, kamar Ashabul Kahfi. Dalili kuwa shine Ashabul Kahfi wato fim ne wanda muka ɗauko aya sukutum da guda a cikin Alƙur'ani, sura sukutum da guda a cikin Alƙur'ani, Suratul Kahfi. Muka ɗauko kissan ma'abota kogon, su waɗanda suka zauna a wannan lokacin, muka zo muka yi interpreting, muka haskawa mutane irin rayuwar da suka yi da kuma irin ɗan lokacin da su suke gani kamar lokaci ƙalilan ne suka yi wannan baccin har zuwa tashin su da karansu a wannan kogon.
To
ina alfahari da wannan fim ɗin gaskiya.
To la'akari da cewar ayar Kur'ani ce kuka ɗauko kuka yi amfani da ita kuka mai da ita fim, ba wani ƙalubale da kuka samu ta fuskar al'umma ko malamai da sauransu kan yadda kuka nuna yadda abin ya faru?
Gaskiya ba mu samu ƙalubale ba. A hasali ma a wannan lokacin akwai waɗanda ma suka musulunta sanadiyar shi wannan fim ɗin, wato Ashabul Kafin, ganin cewa ya nuna wasu kyawawan ɗabi'u wanda addinin Musulunci ya zo da su.
To ganin cewar kun yi aikin ne kamar ba a cikin gari ba, akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta ne yayin wannan aikin?
Mun fuskanci wani ƙalubale, musamman ni kaina da nake a matsayin mai shiryawa, wanda ba abu ne mai sauƙi ba ka yi controlling mutum kusan 300 da wani abu a cikin fim ɗin, wanda duk wanda ya gani zai ga ana fille kan mutum, an tara jama'a da yawa a wannan fim ɗin. To a lokacin abinci kawai in muka ga yadda muke sayan abinci akwai tashin hankali, wanda duk mun shiga tashin hankali da ni da executive producer ɗina a lokacin da muke shirya wannan fim ɗin. Sannan kuma sai wani abu ya faru, akwai irin masu wasan dodon nan wanda muka kira su, ashe wai duk lokacin da suka zo za su yi sai an zubar da jini. Mu ba mu san haka ba.
To zub da jinin ma da na cikin mu aka zubarwa da ɗan sauƙi, sai aka je aka ji wa ɗan garin ciwo, aka buga masa sanda a kansa. To wannan abun ya tada hankali, har ake cewa za a faffasa mana motoci, za a yi mana asarori da dama 'yan garin. To sai aka kira ni, na zo na ɗauke shi na kai shi asibiti. To da yawa daga cikin waɗanda suka biyo mu asibiti ba su san cewa ni ne producer ko kuma ni ne mai shirya wannan fim ɗin ba. Kawai sai suka ce ni mai alaƙa ta da wannan, sai na ce musu taimaka masa ne a lokacin da yake neman taimako na kawo shi asibiti, kuma ina tare da waɗannan wanda suke shooting ɗin. To fa shine dalilin da yasa a lokacin sun so su ɗaga hankalinsu har su so su ba da matsala ɗin. To amma dai alhamdulillahi aka zo muka ɗauke shi aka kai shi gida, har ake cewa sai na biya kuɗin da yake samu idan ya yi sana'a a kowace rana. Na ce nawa ne? Suka ce kullum yana iya samun 1,000. To a nan 1,000n da yake samu ɗin, sai aka lissafa na sati 2, kamar yadda likita ya ce zai zauna sati 2 wuri ɗaya har lokacin da zai samu sauƙi. To wannan dalilin, a idan na tuna lokacin da muka shirya wannan, gaskiya ina jin lokacin na shiga ɗan tashin hankali, amma alhamdulillah aka yi aka gama lafiya.
Bisa burin da ka ciwo kan shigowar ka harkar fim, zuwa yanzu za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ka cimma musu ko dai da saura tukunna?
To alhamdulillah, kamar yadda mutane suka sani, Usman Mu'azu ya shigo wannan masana'antar kamar zan ce ya na shigo a tsirara. Ba ina nufin bani da kaya a jikina ba, ina nufin cewa bani da komai a masana'antar. Haka na zo na fara da share-share har na zo matakin da ina duk wani rufin asiri a masana'antar na same shi. Daga lokacin da na zo masana'antar zuwa yanzu da muke ciki a shekara ta 2024 nan, ba na tunanin akwai wani producer da ya fina-finai masu yawan da na yi, kuma kowane fim a wannan lokacin hit ne. So in dai a ɓangaren fim ne, ni ba na tunanin akwai wani fim. Na fita ƙasashe daban-daban, na je na yi, kuma bayan wannan ƙasashen da na fita na yi mu'amala da 'yan kudu, na gayyato su suka zo, kamar yadda na faɗa a cikin Ƙarangiya, wanda na gayyato su Aki Amfafo. A lokacin da muka ce za mu yi fim da su Aki Amfafo, gani mutane suke kamar ma ƙarya ne. Shi kansa Rabilu Musa Ibro, Allah ya ji kansa da rahama, a lokacin gani yake kamar kawai faɗa na yi, ba za su iya zuwa ba. To amma da taimakon Allah kuma na kawo su. Duk wani abin da ya kamata producer ya a masana'antar shirya fim na yi shi, alhamdulillah.
To a taƙaice dai kai kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To ko dai saboda jin daɗin biyan kuɗin sabulun da kwalliya ta yi ne yasa ka ɗauko ɗan uwanka Yunusa Mu'azu ka kawo shi cikin harkar, shi ma yanzu har yayi zarra a fagen shirya da kuma bayar da umarni?
Wato ba Yunusa Mu'azu ba kawai, bayan Yunusa Mu'azu akwai ɗan autanmu, akwai kuma 'yan uwana da yawa waɗanda na gayyato su na kawo su cikin wannan masana'antar. Akwai shi kansa ɗaya daga cikin jaruman da muke acting da shi a matsayin kamar mai gidana yake ma a cikin masana'anta, a cikin fim ɗin, wato Baba Sadiq, wanda aka fi sani da Awwal a cikin shirin Labarina, wanda ƙanina ne, kuma akwai ire-irensa da yawa waɗanda na kawo cikin masana'antar suke gudanar da sana'arsu. Sannan bayan su waɗannan 'yan gida nawa, akwai waɗanda na ɗauko 'yan jihata sama da mutum 30 wanda na sama musu aikin yi. Kuma kai wani alfahari da nake ji da shi, a duk lokacin da na zo na tarar ana shooting film, sai na ga yaron da na koya wa aiki ko kuma wanda na koya wa aiki ne koya masa aiki. To alhamdulillah, ni ina ga kamar ba abin da ban yi ba a wannan masana'anta ta Kannywood.
Duniya ta san Usman Mu'azu a matsayin mai shirya fina-finai a Kannywood. Bayan tsawon lokaci da daina jin ɗuriyarka a fagen shiryawa, kwatsam sai aka ganka ka rikide ka zama jarumi. Ya aka yi?
Kamar yadda na faɗa, a lokacin da na zo wannan masana'antar na zo ne dan na dinga fitowa a fim, sai a lokacin ya zama na babu dama. So ba yadda zan yi, with no option, kawai sai na fara aikace-aikace. Burina, kamar yadda na faɗa a baya, jarumi ko jaruma irin su Kubura Dako, su Maryam Biyana da sauransu kawai su aike ni. To a wannan matakin da nake bi nake bi, sai na kawo wani matakin da kuma ina iya zuba kuɗi, na samu jari. Wani babban abin farin ciki, akwai wanda a masana'antar da na zo ba su karɓe ni ba, irin na ɗan shashawa alhalu a wurinsu. To kawai akwai ɗaya daga cikinsu wanda kawai ina zuwa ƙasar Saudiya lokacin zuwa na ta farko, kawai sai na haɗu da shi, ya ce wa ya kawo ka? Na ce Allah. To kin na je ƙasashen da ba zan iya ma lissafa su ba, duk a sanadiyar wannan sana'ar. Sannan kuma ita ƙasar Saudiya a lokacin na je ta, ni har yanzu ma kuma har yanzu ina zuwa, na kai wasu ma. To alhamdulillah, wannan farin cikin da kuma nasarar da na samu din, kuma na fi ƙarfin abin da zan ci a duk wannan masana'antar. To gaskiya duk lokacin da na tuna kuma hankali na na ƙara kwanciya kuma ina jin daɗi.
To ta aka yi kai da baka taɓa taka wani babban role a fim ba, wanda aka ga ƙwarewarka, aka ɗauki babban gurbi irin na Rangila aka baka a cikin shirin Labarina?
To, kamar yadda na faɗa a shirin Labari Na, kamar shirin fim ɗinmu ne, kuma role ɗin Rangila role ne wanda da ba shi da yawa, amma da waɗanda suka ke gudanar da suke facilitating fim ɗin, kamar irin su shi director Malam Aminu Sairan da kuma assistant directors ɗin da Ibrahim Bala da Yunusa Mu'azu ƙanina, wanda su suka ga dacewar cewa ya kamata na zo na yi wannan role ɗin, kuma da na yi sai aka ga ya yi kyau. To shi dama professionally a film, kamar yadda mu muka karance shi a aji, an koya mana cewa idan wata character ka zo ka gane cewa mutane suna santa, kuma shi character ɗin ya yi delivery ɗin role ɗin yadda ya kamata, to ya kamata a ɗan ƙara faɗaɗa shi saboda 'yan kallo su dinga jin daɗin wannan. An creating ɗin role ɗin Rangila ne as comic relief, wanda muke kiransa shi comic relief. A lokacin da aka samu wani mataki da shi kansa fim ɗin ya kai, wato ya tafi a wato wani mataki da ya tension ya yi yawa, to a lokacin da ake ɗan sa comic relief, za a ɗan wato sauke su kansu 'yan kallo a lokacin, a ɗan ba su dariya da baya da sauransu. To a lokacin da ne aka ga role ɗin ya yi kyau, sai aka ce to a ƙara faɗaɗa shi saboda 'yan kallo su dinga jin daɗin role.
Shin kai ne ka zaɓa rawar da kake takawa na Rangila Labari Na, ko kuma kawai baka aka yi kuma ka karɓa?
Ba ni na zaɓa ba, kuma ganin cewa a gwaji a gwada ɗin a gani shi yasa har na yi role ɗin, kuma aka ga ya yi kyau an karɓa.
Ya za ka kwatanta rayuwarka a baya kamun Labari Na da kuma yanzu da ka fito a cikin shirin? Akwai wani abu da ya canja ne ko dai duk ɗaya ne?
Akwai canje-canje, saboda yadda da nake a bayan fage ba a san fuskata ba, akwai bambanci da yanzu aka san fuskata. Akwai abubuwa da yawa da bana iya yi, kamar yadda wannan shiri da muka yi mai dogon zango na Gidan Sarauta, na je ma fa zan yi fitsari a wani wuri, kawai sai wasu suka ɗauko kyamara kawai suka biyo ni da shi, bari su zo su ɗauki fitsarin Rangila. So don haka na haƙura ma da yin fitsarin a wannan lokacin. So akwai wurare da yawa waɗanda nake iya zuwa na yi hira ko kuma na yi abubuwa na kamar yadda na saba, ba na iya zuwa a yanzu saboda na fuskanci irin wato jarumai a lokacin da muke ganin laifinsu idan suna ƙin yin wasu abubuwa wa masoya, sai mu dinga kallon laifinsu. Sai na gano cewa wato ya kamata a dinga musu uzuri, saboda shi masoyin yakan iya zuwa a lokacin da shi baka cikin mood mai kyau, sai ka iya gaya masa wani abu ya ɓata masa rai. To shi kuma abin da ya gani a tare da kai shi zai je ya gaya wa 'yan uwansa ko a garinsu ko ma a ina ne.
Ka so kuma ka yi burin ka zama jarumi, kuma ka zama jarumin. Za a iya cewa ka yanzu ɗaukaka ta hanyar bayyanar fuskar ka ta takura rayuwarka kenan?
Eh to, ba zan ce ta takura rayuwata ba, saboda komai da ka gani a mutane rahama ne. So duk inda kake mu'amala da mutane, ka san dole sai ka yi haƙuri, ko inda ma ba a ganin fuskanka ne, ballantana inda fuskarka take bayyana. So gaskiya ni ban ɗauke shi a matsayin abin da yake takura rayuwata ba, amma dai na ga wani canji daga rayuwar da take ta baya da kuma rayuwar yanzu.
Na'am. To, me za ka ce kan bahagon kallon da wasu ba'ari a cikin al'umma suke yi wa harkar fim ta fuskar rashin daidai ɗinta da suke gani?
To ni ba zan iya cewa komai ba, saboda in baka kusanci abu ba za ka san yadda yake ba. Sannan kuma shi fim da kake gani empty bottle ne. Wataƙila suna yi wa 'yan masana'antar shirya fina-finai hisabi ne da abin da suka gani ko kuma da na kusa da su. So a cikin kowace sana'a kuma akwai nagari, akwai ɓata gari a cikinta. So don haka su ma ba za ka ce musu wataƙila abin da suke ba daidai ba ne, amma dai ina kira gare su da su dinga sanin abu kafin su fito su yi magana a kansa, saboda a cikin wannan masana'antar akwai mahaddata Alkur'ani, akwai waɗanda suka samu ilimi na zamani, sannan kuma akwai waɗanda suka samu ilimi na addini mai zurfi ma. So don haka bai kamata kuma idan an tashi a yau masana'antar kuɗin goro a ce ba mutanen ba kirki ba ne ko kuma mutanen banza ne a cikinta.
Za a iya cewa kamar rashin ganin illar fim da kake yi ne ya sa kenan ka jawo 'yan uwanka ma ka saka su a ciki?
Eh gaskiya, saboda hatta ɗan da na haifa a ciki na tun yana jariri yake yin fim kuma ake sa shi a fim.
Dama tambayar da za mu zo ta gaba kenan akan shin za ka iya barin 'ya'yanka su yi fim?
A ƙwarai kuwa, gashi ma an sassa su.
Na
Yanzu haka akwai sabon shiri da zan yi. Yanzu haka akwai sabon shiri da zan yi mai suna Ɗan Kishiya. Shiri ne mai dogon zango, shiri ne wanda gaskiya a family ɗina suna da yawa a ciki. So ni ina ga ba wani abu ba ne, kuma na ba da gidana, na ba da ɗakin da nake kwana, na bayar an yi shooting film a ciki, na ba da mota, na ba da duk abin da aka san cewa Usman Mu'azu ya mallaka, ya ba da shi an yi fim a cikinsa.
Bayan 'yan uwanka na jini, akwai wasu da ka raina a masana'antar Kannywood ne, walau a matsayin jarumai ko kuma masu shiryawa ko a wani fannin, ko babu?
Gaskiya akwai su da yawa waɗanda ma ba zan iya irin lissafa su.
Ko da kaɗan daga cikinsu ne?
Akwai su da yawa ne, ba zan ma iya lissafa su ba.
Waɗanne nasarori za a ce Usman Mu'azu ya samu daga shigowarsa harkar fim zuwa yanzu?
To, alhamdulillah, babban nasara da nake alfahari da ita ita ce da na kawo wasu ma suke cin abinci a ƙarƙashinta.
To, a ɓangaren ƙalubale fa, menene za a iya bayyana a matsayin ƙalubalen da ka gamu da shi a dalilin harkar?
To, ƙalubale, idan masu kallon mu sun fahimta, na faɗi wasu ƙalubale da na tsinci kaina, musamman lokacin da bana iya cin abinci sau uku a rana, saboda kafin na koma gida na je na ci abincin na dawo nan kuma in na zauna bani da kuɗin da zan ci abinci. An yi ruwan sama, ruwa ya dake ni, kaya sun bushe a jikina, na ci gaba da rayuwata. Sai daga baya ma na gano a yanzu idan ruwa ya taɓa ni da kayan suka bushe a jikina sai na yi zazzaɓi, amma wancan lokacin sai na rasa ina zazzaɓin ma yake zuwa. Na yi azumi na Annabi Dauda wanda yake yi yau ya sha ruwa gobe, saboda bani da resources, bani da kuɗin da zan iya cin abinci sau uku a kowace rana. So na gamu da ƙalubale da dama waɗanda kuma duk lokacin da na tuna su ina jin daɗi, sai da na bi waɗannan matakan na kai inda na kai.
To, shin Usman Mu'azu matansa nawa da kuma yara?
A Usman Mu'azu matarsa ɗaya, kuma yana da 'ya'ya guda uku. Yana da Malam Aminu Saira, sannan yana da Abdulrahman Sudais, sannan kuma yana da Aisha Humaira.
Akwai yiwuwar za ka iya ƙari ne nan gaba, ko dai daga iya matarka guda ɗayan ka rufe ƙofa?
Eh to, gaskiya shi ƙarin aure zuwa yake yi, kuma idan mutum ba shi yake zaɓa wa kansa ba, idan Allah Ubangiji ya sa a ƙaddararsa akwai ƙarin aure, sai ka ga ya ƙara.
Shin Usman Mu'azu zai iya auren 'yar fim?
Ƙwarai kuwa, na ma taɓa neman auren 'yan fim ɗin, amma kuma a lokacin da na nemi auren nata, Allah dai bai nufa kuma za ta zama matata ba.
Menene ya faranta Usman Mu'azu rai a rayuwarsa?
Wato babban abin da yake faranta min a rayuwata shine mutum ya nemi taimako a wurina kuma ina da yadda za a yi na taimake shi. To wannan shine kawai abin da yake faranta min rai. Sannan akwai akasin haka kuma, babban tashin hankalin da nake ji a raina a rayuwata, mutum ya nemi taimako a wurina, shi yana ganin cewa ya isa na yi masa wannan taimakon, ni kuma bani da yadda za a yi na yi wannan taimakon. To wannan abin yakan iya hana ni bacci ma.
Wani abinci ko abin sha Usman Mu'azu ya fi so a rayuwarsa?
Gaskiya ina son tuwo, musamman tuwon shinkafa, kuma wato miya dai ina son taushe ko miyar kuka.
Ɓangaren abin sha?
Abin sha kuma ina son kunun aya, ina son ruwa, bana son irin wancan lemuka da waya da sauransu.
Tsakanin ƙananan kaya da manya, wanne ka fi so a ciki?
Gaskiya duka ina so, kuma duka ina mu'amala da su.
Wace kyauta ka fi so a yi maka a rayuwarka?
Eh to, gaskiya babban kyautar da ni take burge ni, take sa ni farin ciki, wanda ban taɓa samun ta ba kuma daga lokacin da na zo zuwa yanzu, shine a ce wani ne ya yi sanadi na je na gaida Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ina alfahari da ni na fara kai kaina, kuma har yanzu ni dai ni nake kai kaina ƙasar Saudiya, ba wanda ya taɓa.
Wane fata ko buri kake da shi nan gaba a rayuwa da ma cikin masana'antar Kannywood?
Ina fata wannan masana'anta ta dinga gogayya da fina-finan ƙasashen Turai, sannan kuma mu dinga tallata al'adunmu ta hanyar gudanar da wannan sana'a ɗin, saboda ba mu da wani abu da yake wakiltar harshen Hausa a yanzu. Da waƙoƙi ne na dauri, irin su waƙoƙin su Mamman Shata, su Ɗan Ƙwairo, su suke wakiltar harsunan Hausa. To a yanzu kuma da wancan suka gushe, sai kuma fina-finai suka zo, musamman na Hausa. To da Allah mu dinga tsaftace kalamanmu da kuma tsaftace ita kanta wato labaran da muke masana'antar ta hanyar yin labaran da za su dinga faɗakar da al'umma da kuma irin yadda rayuwar Malam Bahaushe yake.
Da a ce Usman Mu'azu ba fim yake yi ba a yanzu, da wace harka kake tunani ko sana'a kake?
Akwai a wannan gaba akwai wani ɗan takaitaccen labari da nake so na ba masu kallo. Akwai wani lokacin ni da wani abokina da muka taso tare wanda ake ce masa Alhaji, muna ce masa Alhaji Kakka a wannan lokacin. To da muka taso, sai irin mun gama secondary school ba aiki, gab da zamu gama ne ma muna ta struggle da ya za a yi mu dan fara wata sana'a. Sai ce an ce masa akwai wani malami a can wani ƙauye, mu je mu zai dan mana bayani ya ga wace sana'a ya kamata mu yi mu samu ɗaukaka ko mu arziki. A wannan lokacin sai malamin, abin da ya tafi da kaina ya tafi da tunanina, da ya buga ƙasa ya buga ƙasa, sai ya ce mana, sai ya gaya mana duk abin da muka tattauna a hanya. Sai kawai hankalina na ji kawai na aminta da duk abin da ya gaya a wannan lokaci. Sai ya ce wai idan ba sana'a guda biyu ne ba, ba zan taɓa samun abin da zan kai bakin salati ba. Sai na ce da wace sana'a da wace sana'a? Allah Allah nake gaya min na ji irin sana'o'in da nake so ne. Kawai sai ya ce wai in ba sai da shayi ne ba, ko kuma na sai da gwanjo, Na yi shiru, na ce to wanne ne ba wanne ne ba? Kawai sai na fara kallo gano kaina kawai gani a gaban garwan shayi ina ɗaga shayi. To a wannan lokacin sai daga baya kuma da wato na ƙara mallakan hankali na sosai, sai na gane cewa ashe ma wurin boka muka je ba mu sani.
Na'am. To yanzu kenan dai gwari gwari kana so ka bada amsar da a ce ba fim kake ba da kana can kana shayi ko kana.
Da a ce ba fim nake ba, wataƙila da ni wani ɗan kasuwa ne ko kuma a ce wani malami ne na addini, saboda bana mantawa ina daga cikin waɗanda suke jagorancin a ƙungiyar makaranta, wato ta Muslim Student Society. Kusan na ce a lokacin ni ne PRO ɗinta a makarantar da muka gama. Sannan nakan iya tsayawa tun a secondary school na yi preaching, na yi wa'azi a gaban mutane, na karanto ayoyin Alkur'ani kuma na yi fasara a wannan lokacin. Sannan akan iya ɗauka na na je na zama alaramma, saboda lokacin a makaranta mun shiga hidiman addini sosai sosai.
Daga ƙarshe, wani fata kake da shi ga tashar Nagudu TV da ta yi wannan tattaunawa da kai?
Eh, wato gaskiya ina mai kira ga wato masu mabiya su ci gaba da bibiyan wannan shafi na Nagudu TV domin kallon shirye-shiryensu masu faɗakarwa da ilmantarwa kuma gami da nishaɗantarwa. Sannan kuma ina yi wa wannan wato kamfani na Nagudu TV fatan Allah Ubangiji ya kai ta kai matakin da za ta dinga gogayya da tashoshin talabijin na duniya gaba ɗaya.
Allahumma amin. Muna godiya sosai, Malam Usman Ma'azu.
Na gode.